Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels, Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai yanzu na gano abin da ke faruwa da ya Kebi. Wallahi kwana biyu shi ma a birkice nake ganinsa, ba nutsuwa a jikinsa. Idan na tambaye shi ke, kallo na kawai yake yi kamar bai san wacce nake tambayarsa ba. Wallahi ni kam dama na sha jinin jikina. Dija ta ce, don Allah Anty Sauda, kar ki gaya ma Mami, hankalinta zai yi mugun tashi. Na gode da kuka tunatar da ni, wallahi zan dage insha Allah. Haka nan na tsinci kaina cikin yin kiwar ibada da na saba. Na san wannan sharrin shaiɗan ne. Ta ƙarashe tana share ƙwallar abin gwanin tausayi. Haka suka yi ta ƙarfafa mata gwiwa da lafuzza masu daɗi, sannan suka miƙe a tare suka mata sallama. Suna fita ta shiga bayi ta ɗauro alwala ta haye sallayarta. Ta yi ta nafilfili tana karanta Alƙur'ani, tana tawassali da shi tana addu'o'i. Sai ga shi ta ji zuciyarta ya mata sanyi. Kusan satinta guda kenan yau ba ta da aiki sai na addu'o'i. Sosai ta koma ta miƙa al'amuranta ma mahaliccinta. Ko bedroom nata ba ta shiga, haka nan ta ji zaman ɗakin ya fita a ranta. Kullum tana falo tana ibadarta. Wanka da canza kaya ne kawai ke shigar da ita. Hatta kwana a falo take yi. Ba ƙaramin nutsuwa da kwanciyar hankali ta samu a jikinta ba. Yanzu ta daina jin tsoron gidan, haka ta rage tsoron matar gidan. Wani lokacin ma tausayi take bata, don tana kallon shiga da ficensu. Ta lura har yanzu daga ita har mahaifanta ba su samu yanda suke so a rayuwar ba. Ga shi sun nisanta kansu daga Allah da manzonsa. Allah ka tsare mana imaninmu. Tsaye take a jikin window tana riƙe da plate ɗin ɗan wake, don yanzu shi ya zame mata abinci. Fulawa kawai take iya saya da ɗan kuɗin hannunta. Kallon Kabir take yi da ya shigo yanzu, tana ganin sanda ya fito daga mota. Yana takowa kamar zai tsaga ƙasa. Dan sauri ya ƙura ma ƙofar part ɗinta ido. Yana kallo kamar wanda ya yi wani mantuwa a wajen. Har sai da ya ji ya bugu da gini kafin ya saurin daidaita kansa, ya shige sashinsa. Khadija ta sauke ajiyar zuciya ta zauna. Tausayinsa da wani sabon son sa ya daɗa mamaye zuciyarta da ruhinta. Ta ɗan yi murmushi mai haɗe da hawaye ta girgiza kai. Allah ya kuɓutar da mu daga wannan hali mijina. Mu dawo rayuwarmu kamar ta baya. Yau Asabar, kasancewar yau ba aiki ya sa Mami ta himmatu da zuwa gidan ɗan nata da ya guje ta kwata-kwata. Tsakaninta da shi sai dai in ta kira shi a waya. Nan ma da ƙyar yake ɗagawa ya ta mata kame-kame. Takan ji damuwa fal voice nashi in ta tambaye shi ya ce mata babu. Da ta ce masa ya zo zai fara kame-kame. Ai zai je waje kaza ne. A'a ta yi haƙuri sai zo. A'a ta yi haƙuri zai zo gobe. Haka yake ta fannin Dija ma. In ta kira ta ta ce ta gaya mata me ke faruwa a gidansu, sai ta ce babu. Shi kuma Kebi da gaske hidima ke masa yawa. Don haka yau ta yanke shawarar ta je ta gane ma idonta. Tunda ta zuba idonta ta ga ba wanda zai zo ya gaya mata ga abin da ke faruwa. Cikin nutsuwa da kamala take tuƙi har ta iso gidan. Tana yin hon masu gadi suka buɗe mata. Tana fakin kai tsaye sashin Dija ta nufa. Ta yi knocking daga kan sallayarta ta ce, "Waye?" "Ni ce," Mami ta bata amsa. Da sauri ta miƙe jin muryar Mami. Ta zo ta buɗe, tun kan ta shigo ta faɗa a jikinta tana murna. Suka ƙarasa ciki. Mami tana zama ta fara tunanin me za ta bata, don ba ta da komai na drinks a gidan, bayan ruwan da take tara a famfo ta cika randarta. Ta shiga kicin ya kai sau uku tana fitowa. Iya zamanta da Mami ba ta taɓa ganin ta sha ko fiye wata na leda ba, bare ruwan randa. Ruwan gora take ganin tana sha. Ga shi ko sisi ba ta da shi bare ta fita ta aika a sayo mata. Duk kuɗaɗen da ke hannunta ya ƙare wajen siyan fulawa tana ɗan wake. Dan kaf an zo an kwashe kayan abincinta ba tare da ta san wanda ya aikata hakan ba. Kuma ba ta san yaushe aka yi hakan ba. Dubawa kawai ta yi ta ga ba ta gani ba. Danne-dannen waya Mami take yi amma hankalinta na ga Khadija, tana karantar yanayinta. "Khadija, ba mu gaisa ba fa." Mamin ta faɗa tana ajiye wayan a jaka. Da ɗan murmushin ƙarfin hali ta ƙaraso dab da ita ta zauna ta tankwashe ƙafa cikin girmamawa ta gaishe ta. Mami ta gyara zama don son tabbatar da zarginta ta ce, "Khadija, haka kuke tarbar baƙinku ba ko ɗan ruwan sha, bare wani abun motsa baki?"
Cikin in'ina Dija ta ce, "Wallahi mami, duk drinks ɗin namu sun ƙare ne, ɗazu da muka yi baƙi, anjima ne za a kawo." Mami ta waro ido waje, "Ku da kuke da store guda na drinks da snacks, shine har za ku bari su ƙare tas a gidanku?" Ba haka ba ne mami, ba haka ba ne mami, baƙi fa muka yi. To ina Kabir ɗin? Na ga motarsa a gida. I, yana ɗakinsa. Ok, kira min shi. A hankali Dija ta miƙe kamar mara laka ta fara tafiya. Ta jima a tsaye bakin ƙofarsa cikin fargaba kafin ta ƙwanƙwasa. Tsawon lokaci tana ƙwanƙwasawa ta ji an buɗe ƙofar ba tare da an yi magana ba. Ɗaure yake da towel iya kunkuminsa yayin da wani ƙarami ke rataye a kafaɗarsa. Ruwa na tsiyaya a jikinsa da alamun daga wanka ya fito yanzu. Ganin ta tsaye ya sa ya ɗan yamutsa fuska yana kallon ta alamun saurara. Ta yi saurin sadda kanta ƙasa tana jin wani abu na mata yawo a cikin jikinta. Murya a sarƙe ta ce, "Dama mami ce ta zo tana son ganin ka." Shiru ya yi kamar mai tunani, sannan ya maida ƙofar ya rufe ba tare da ya ce komai ba. Ta juya a sanyaye ta koma. Mami tana zaune cikin kujera bakinta ɗauke da addu'o'i kala-kala. Dija ta shigo. Mami yana wanka. Kai kawai mamin ta gyaɗa ta ce, "Kawo min cup." Ta shiga kicin ta ɗauko mata ta bata. Mami ta ɗauko ruwan zamzam a jakarta ta buɗe, ta juye a cup ɗin. Ta shiga karanto ayoyi tana tofawa a ciki. Har ta gama ta ajiye, Kabir bai shigo ba. Mami ta tashi ta ɗauki ruwan zamzam ɗin ta kalli Dija, "Mu je ki kai ni wajen nashi." Dija tana gaba, Mami tana biye da ita. Cikin kasada da ƙundumbala ta tura ƙofar ta shiga. Ba tare da ta nemi izini ba. Yana zaune a saman kujera sanye da jallabiya ash mai dogon hannu. Nafisa tana zaune kusa da shi ta ɗora ƙafarta a kan cinyarsa. A zabure ta mulmulo wani ƙaton ashar ta wurga ma Dija. Ta ɗaura da cewa, "Ke iskancin kin har ya kai haka? Yaushe rashin kunyarki ya kai har nan da za ki shigo min ɗakin miji kai tsaye haka?" Dija ta wurga mata wulaƙantaccen kallo ta juya ta kalli Mami. "Bismillah Mami, shigo." Mami ta shigo sannan Dija ta maida ƙofar ta rufe. Ta ja kujerar da yake fuskantar sa Mami ta zauna. Dija ta zauna kusa da ƙafarsa a ƙasa. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Honey, ka sauko ka gaida Mami." A hankali ya samo ƙasa ya zauna kansa a ƙasa. Mami ta miƙo masa cup ɗin da ta shigo da shi, "Karɓi wannan ka sha Kabir, kafin mu gaisa." Dija ta karɓa ta miƙa masa, rai a haɗe ya karɓa. Zai kai bakinsa Dija ta yi saurin riƙewa. "Likita, ba ka yi bismillah ba." Ya yi bismillah sannan ya sha dukka ya miƙa mata cup ɗin. Ya dinga ajiyar zuciya akai-akai. Nafisa ta ja dogon tsaki ta ce, "Aikin banza aikin wofi." Ko kallon inda take Mami ba ta yi ba. Idonta na kan Kabir da ta lura nutsuwa ya ɗan shiga jikinsa. Cikin wani irin yanayi kansa a ƙasa ya fara gaida ta. Ba ta amsa gaisuwar ba ta ce, "Kabir, ka yi sakaci da rayuwarka. Ka bari shaiɗanu suna ƙoƙarin yin nasara a kanka." A hankali ya ɗago ya kalle ta. "Ba haka ba ne Mami." "Haka ne mana Kabir. Kana karanta Ƙur'ani kowane safiya kamar yadda ka saba?" "Wallahi Mami, yanayin aiki ne da ya canza. Sam ba na samun zama. Ban cika karatun ba gaskiya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami ta dinga faɗa tana nanatawa har sau uku. "Kabir, yanzu a duniya akwai wani abu da zai ɗauke hankalinka har ka ajiye karatun Alƙur'ani saboda baka da lokaci? Ka kasa ware 5 minutes cikin time ɗinka ka karanta Ƙur'ani? Yaushe rabon da ka yi nafila? Kuma ko da raka'a biyu ne." Ya ɗan yi shiru yana son tuna ranar. Mami ta girgiza kai. "Ba ka da gata ko wani kariya da ya wuce Ƙur'ani Kabir. Daga inda ka nisanta kanka da Ƙur'ani, to ka nisanta kanka da Ubangijinka ne. In kuwa haka ne, komi na iya faruwa da kai. Kana da maƙiya da miyagun mutane mushrikai masu neman duniya a hannun wani Allah. Bai kamata ka yi sakaci da rayuwarka haka ba. Ka bari suna shirin cimma mummunan ƙudurinsu a kanka." Nafisa ta ce, "Gaskiya ni in ma wannan maganganun da ni ake, Allah zai saka min. Dan na san so ake kawai a raba ni da mijina don munafunci." A fusace Kabir ya zabura ya yi kanta, Mami ta yi saurin dakatar da shi. "Ko da wasa Kabir ban yarda ba, kar ma ka fara." Jikinsa na ƙyarma ya nuna ta da yatsa. "Wa mahaifiyar tawa kike wannan lafazin Nafisa? Ya fa isa na ce maka, tashi ka raka ni, ni zan wuce." A tare suka tashi gaba ɗaya suka fita suka bar Nafisa a nan, zuciyarta far tsoro, ba dai asirin har ya karye ba. A jikin mota Mami ta yi ta musu faɗa gami da nasiha na sakaci da azkar da suka yi. Sannan ta sallami Kabir yana tafiya ta kalli Dija.
Ke kuma Khadija, me yasa da kika ga al'amuran gidanki sun canza baki sanar da ni ba? Anya Khadija kin ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki kuwa? Cikin muryar kuka Dija ta ce, Allah Mami ba haka ba ne. Ban son in ɗaga miki hankali ne. Na zaci wani laifi na masa ya dawo min haka. Na yi zaton in ya wuce za mu dawo normal. Mami ta sauke ajiyar zuciya. Je ki ɗauko hijabinki ki zo. Ba musu ta juya ta ɗauko suka fita tare. Cikin tashin hankali Kabir ya samu Nafisa tana ta neman wayar mamanta ta rasa. Tana ganinsa ta tashi ta faɗa jikinsa. Ya rungume ta yana shafa bayansa. Sorry baby na, ban so ɓata miki rai ba. Amma abin da kika faɗa a gaban mami kuskure ne, don Allah kar ki kuma yi, kin ji? Amma kai baka ji me take gaya min ba ne? Rabu da ita, kin san mami yanzu sai a hankali, ta fara tsufa. Mami suna fita ba su tsaya ko'ina ba sai gidan Sheikh Aminu, wani malamin Ahlus Sunnah. Ba ɓata lokaci ta mishi bayanin abin da ke tafe da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci ya haɗa musu magunguna da ganyen magarya da su zamzam. Ya mata bayanin yadda za su yi amfani da shi. Suna fitowa Mami ta yi waya ma Sani ta ce ya zo Dija ta gaya masa duk abin da ta bata da shi ya kawo mata. Washegari Dija tana zaune a falo sai ga Binta da Sani. Ba ƙaramin daɗin ganin 'yar uwar nata ta yi ba. Nan ta yi bayani ma Sani na duk abin da take buƙata. Ba ɓata lokaci ya je ya kawo duk abin da ta gaya masa. Binta ce ta taya ta suka gyara store ɗin, suka shirya komi, suka shiga bedroom. Dija ta ce tana son su juya gadon, ta jima ba ta juya shi ba. Nan suka fara ƙoƙarin juya ɗakin, suka ɗaga katifar. A firgice Dija ta saki salati ganin layoyi a jere a ƙasan katifanta. Ba ƙaramin firgita suka yi ba dukansu. Binta ce ta yi ƙarfin halin samun leda ta yi bismillah ta tare su. Ta yi bismillah ta tare su guri ɗaya, ta sa a cikin ledar ta ƙulle, ta wurga a jakarta. A tsorace Dija ta ce, "Anty Binta, me yasa kika sa a cikin jakarki, ba kya tsoro?" Zan tafi da shi gidanmu in ƙona Dija, ba abin da zai same ni da ikon Allah. Cikin sanyin jiki suka gama gyaran ɗakin fes, suka gyara ko'ina. Dija ta banka hayaƙin habbatus sauda, maganin shaiɗanu. Sai da aka yi la'asar Sani ya zo ɗaukar Binta. A tare suka fito da Dija. Can suka hango Nafisa da Mina suna kuskus. Har jikin mota ta raka ta, sai da ta ga fitarsu ta juyo. Wai ni Nafisa, me kike yi a gidan nan ne kika bar wannan yarinya har tana shirin korar ki a gidan? Cike da masifa Nafisa ta ce, ta kore ni fa kika ce, to bari ki ji, wannan ita da babu yanzu ɗaya suke a gidan nan, kuma ɗan lokaci kaɗan nake jira ta yi gaba. Ni dai ban ga alama ba, tun da ga shi kin bar ta ta raɓu da miji. Tun da ga shi kin bar ta ta raɓar miki da miji, har ya ɗirka mata ciki. A zabure Nafisa ta tashi tsaye, ci me? Wallahi ƙarya ne, ba ciki ba ne, ba ta isa ta yi ciki a gidan nan ba. Sai dai shege, ki wallahi ba zai ma yi ba. Za ki sa in shaƙe ta yanzun ta mutu. Gaba ɗaya ta fita a hayyacinta ta fara sambatu, don ita ma tun fitowar Dijan ta hasaso cikin. Mina ta riƙe hannunta, ke Nafisa, ki dawo hayyacinki, ki ɗauki mataki, don ciki kam ciki ne a jikin yarinyar nan. A kiɗime Nafisan ta yi kan Dija, sai dai kafin ta kai wurinta ta ɓace ma ganinta. Tsabar kiɗima ba ta ma lura ina ta shiga ba. A gigice ta dawo, ko ta kan Mina ba ta bi ba, ta shiga mota ta fice a gidan. Dija kuwa tana shiga ta ɗauki haɗin maganin Kebi ta yi sashinsa. Zaune ta same shi ya rabka tagumi, ga Ƙur'ani a hannunsa. Cikin nutsuwa take takunta ya kafe ta da ido har ta iso shi, ta ɗan durƙusa kusa da shi. Honey na, barka da warhaka. Yau baka sha maganinka ba, ta faɗa tana miƙa masa. Ya ajiye Ƙur'anin a gefensa ya karɓa ya yi bismillah ya fara sha, idonsa na kanta. Yayin da ita kuma ta zuba ma TV ido tana kallonsa da gefen ido. Yana gama sha ya ajiye cup ɗin, ta kalle shi gami da miƙo masa na shafawan. In shafa maka ko za ka shafa? Kallonta kawai yake ta yi, ta yi murmushi ta fara shafa masa. Caraf ya kamo hannunta yana shinshinar hannun. Ta zuba masa ido tana kallonsa kawai, tana jin wani abu na tsarga mata. Cikin wani irin voice ya ce, Khadija, me yake faruwa da rayuwana? Me ka gani? Nakan ji ni kamar ba ni ba, zuciyata sai ta dinga min zafi game da duk wanda nake alaƙa da shi, musamman ke da mamina. Nakan yi ƙoƙarin cire hakan a raina amma sai ya gagara. Sai dai kwanan nan na ji sauƙin hakan a raina. Dija ta ɗan yi murmushi cikin tausashi ta ce, komai zai wuce insha Allah. Ta miƙe za ta tafi, ya miƙa hannu zai kamo ta. Ta yi saurin kaucewa ta wuce, ya bi ta da ido har ta ɓace ma ganinsa. Ya sauke ajiyar zuciya ya jingina bayansa da kujera.
Ya ci gaba da karatunsa. Cikin ƙaraji Nafisa take ta rabka kira ma mamanta har ta isa gare ta. "Mama, yarinyar nan ciki ne da ita. Wai yaushe za a gama wannan case ɗin ne? Na gaji wallahi." A ruɗe maman ta ce, "Ciki?" "Wallahi mama, ciki ne da ita. Wallahi yau sai na kashe yarinyar nan cikin dare kowa ya huta." "Kar ki yi haka Nafisa, bar ni da su. Wallahi wallahi in har na haifi cikin uwa da ubana sai na ga ƙarshen su. A yau ɗin nan zan sa a zubar da cikin. Daga nan a kashe shegiya mu huta da matsala." Ta suri gyalenta, "Na tafi wajen boka na hanyar Jos." Nafisa ta bi bayan da suka fita tare. "Ga 50,000 ki ƙara da na hannunki. In an zo aikin a haɗa har da maman nan, don na ga tana so ta kawo min rainin hankali. Bar ni da su su duka, na san yadda zan yi da su." Daga haka suka rabu, Nafisa ta tafi gidanta, mamanta ta nufi hanyar Jos wajen boka. Tana shigowa gida kai tsaye ɗakin Dija ta nufa. Ji take kafin boka ya kashe ta ma yau za ta kashe ta, ko ta halin ƙaƙa. Dija tana kicin tana shirya lafiyayyen abinci ma mijinta, don ta lura yunwa ma ya taka muhimmiyar rawa wajen ramar da ya bayyana a jikinsa. Kamar daga sama ta ji ana bubbuga ƙofarta kamar za a karya, gami da aiko mata manya-manyan ashar. Daga farko ba ƙaramin razana ta yi ba, a firgice ta fito daga kicin ɗin. Sai dai daga baya da ta fahimci mai aikata hakan, sai kawai ta ɗan murmusa ta ƙarasa jikin window. Ta zuƙe glass ɗin ta leƙa. Cikin kwantacciyar murya ta ce, "Subhanallahi, Allahumma ajirni fi musibati haza. Anty Nafisa, lafiya?" Wa Kafin ta ƙarasa Nafisa ta matso window. "Don ubanki in kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi kashe ki zan yi. Yau ba dai ki kwana a duniyar nan ba." Dija ta yi dariya mai sauti ta ce, "Haba antina, kin san kuwa hukuncin wanda ya kashe ɗan uwansa musulmi a musulunci? Na farko in kin kashe ni duk laifin da na aikata a doron ƙasa yana wuyanki. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa wutar jahannama har abada. Mutuwa dole ne tana maƙale da ni, idan wa'adina ya yi zan mutu, ko baki zamo sanadina ba. Ki kwantar da hankalinki. Ina nema miki tsari da aikata wannan mummunan aiki. Fatana da ni da ke mu yi tsaftatacciyar rayuwa a duniya, mu mutu mu shiga aljanna tare da mijinmu antina. Wani irin kallo Nafisan ta bi Dija da shi, da alama maganar ya ɗan shiga jikinta. Jikinta ya ɗan yi sanyi kaɗan. Ta yi kwafa ta gyaɗa kai. "Wallahi zan kama ki, za ki gane da ni kike yi." Ta juya fu ta shiga sashinta. Dija ta yi murmushi tana gyaran glass ɗin windon ta ce, "Anty Nafisa manya, Allah ya sassauta miki tsananin kishin da ke damunki, kamar yadda ya sassauta min nawa." Ta koma kicin ta ci gaba da aikinta, tana gamawa ta tsalla wanka ta yi gayunta cikin doguwar rigar atamfa mai ƙaramin hannu. Ta yane kanta da ɗan ƙaramin gyale iya wuyanta, sai baza ƙamshi take mai daɗin shaƙa. Ta jera abincin a cikin basket ta ƙofar fat ɗinta ta shiga sashin Kebi. Yana kwance lif cikin three-seater hannunsa riƙe da littafin addu'o'in da Mami ta bashi ɗazu da ya je gidanta. Ɗaya hannunsa kuma yana kan cikinsa da yake masa ƙugin yunwa. Tunda ta turo ƙofar ya kafe ta da ido har ta ƙaraso gare shi. Sannu ta mishi bai amsa ba, bai kuma daina kallon ta ba. Ta duƙa ta ajiye abincin a gabansa. Sannan ta zauna ta ɗauki plate ta zuba masa. Ta ɗan kalle shi a sanyaye ta ce, "Likita, bismillah ka tashi ka ci abinci." Wani irin kallo bi abincin da shi, ya lumshe idonsa ya buɗe. A ransa yana mamakin halin da ya tsinci kansa a ciki. Yanzu idan bai ganta ba kewarta yake. Yanzu idan bai ganta ba kewarta yakan ishe shi, ya ji yana matuƙar son ganinta. Idan ya ganta sai ya yi ta kallonta kamar ya tashi ya rungume ta. Sai dai da ta mishi magana sai ya ji kamar ya shaƙe ta don haushi. Saɓanin da da ko tuno ta yi sai ya ji kamar ranshi zai fita, don tsanarta da yake ji na yawo cikin jikinsa. Ya ƙara lumshe idonsa gam yana addu'a. Cikin wani irin kasala da sanyin jiki, ta miƙe idonta tab da hawaye, don ta lura baya son ganinta. Ta dinga ɗaga ƙafarta a hankali tana tafiya kamar mara laka, zuciyarta na mata zafi. Ya zuba wa bayanta ido kamar ya tashi ya kamo ta, har sai da ta kai ƙofa ta juyo ta kalle shi. Daidai lokacin kuma hawayen da ke maƙale a idonta ya gangaro. A hankali ya girgiza mata kansa yana mata alama da hannu kan cewa ta yi haƙuri. Ta yi saurin buɗe ƙofa ta fita, tana shiga falon da ta faɗa kan kujera ta saki kuka mai sauti. Sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru don kanta. Ta tashi ta zauna tana tuna maganar da Yaya Jamila ta mata jiya da suka kawo mata katin auren Jamilar. Matar tana kallonta ta ce, "Baiwar Allah, in ba za ki damu ba zan gaya miki wani magana." Cikin ko-in kula Dija ta ce, "Bismillah, faɗi ina jin ki." Matar ta ce, "Kina cikin wani hali mara daɗi.
Don an yi mummunar ajiya a jikinki. Dija ta zaro ido, ni? Ƙwarai kuwa, in ba za ki damu ba ki ba ni haɗin kai, zan taimaka miki in ware wannan ƙullin da aka miki. Dija ta yi shiru tana tunanin maganar. Matar ta ci gaba, kar ki yi sakaci da rayuwarki. Ba ƙaramin sihiri aka miki ba, wanda ke hatta cikin da ke jikinki in ba an ware sihirin ba ne, ba za ki haife shi ba, haka za ki ta zama da shi a jikinki. Bugun ƙofar da ake yi ne ya katse mata tunaninta. Ta tashi da sauri ta leƙa. Mami ta gani tsaye, don haka ta yi saurin buɗe ƙofar tana mata sannu da zuwa. Har za ta juya don nemo mata abin sawa a baka mamin ta dakatar da ita. Dawo Khadija, daga gida nake, ba na buƙatar cin komai, yanzu ma zan tafi. Na dai zo ne in ga yadda kike don na san kaɗaici na damunki. Abin da na yi tunani kuma shi na tarar. Dama na ce in ba a yi sa'a ba za ki yi ta kuka, don na san halinki sai kuma na tarar da hakan. Ki yi haƙuri Khadija. Wannan rayuwa da kika ganta ba komai a cikinta sai ƙalubale kala-kala da jarabawa iri-iri. Ki gode ma Ubangiji da irin wannan taki jarabawar. Wallahi in kin ga na wata Khadija, sai ki manta ma ke wace ce. Babu wani rayuwar aure da mata ba sa fuskantar jarabawa a cikinsa, sai dai kowa da irin nata. Wata takan samu matsala ne da dangin mijinta, wata kishiya, wata maƙota, wata yaran mijin, kai wata shi kansa ne mijin take fuskantar jarabawa kala-kala na zamantakewa da shi. Amma in kika yi haƙuri kika miƙa wa Ubangiji lamarinki, sai komai ya huce. Kuma shi haƙuri ba a yin sa a banza, dole yana da sakamako mai kyau. Ki yi haƙuri Khadija. Ki sani auren shi kansa ibada ne. Tabbas rashin kulawar miji ga matarsa abin da ciwo. Sai dai ki sani wani halinsa ma kenan da Allah ya halicce shi da shi yin oho da ko-in-kula da iyalansa. Babu wani tattausan lafazi da zai shiga tsakaninsu in ba faɗa ba. Wata za ta dage tana iya bakin ƙoƙarinta amma sam ba ya gani, bare ya yaba mata. Wani abin takaici ma za ki iya samun wani namijin da wallahi ke da babu duka ɗaya kuke a wajensa. Amma abin takaici sai ki samu yana nuna kulawarsa ga wata mace a waje. Imma wacce yake so da aure, imma wacce yake neman ta kawai ba don zai aure ta ba. Amma za ki ga yana sauraron ta fiye da ke da kyawawan kalamai da ba ki san ma ya iya ba. Ikon Allah kuma sai kuma ki ga matarsa ba su rage shi da komai ba, sannan suna haƙuri da duk yanayinsu tunda sun san ibada suke yi. Bare naki da da ba haka yake ba, ki yi haƙuri ki yi ta addu'a, sannan kar ki gajiya da hidima da shi. Allah baya barci yana kallon abin da kike yi, kuma komai na da ƙarshensa. Wata rana za ki ba da labari, kai in ma ke ba ki bayar ba, wasu za su bayar, kuma hakan ba ƙaramin riba ba ne gare ki, kin ji Khadija na? In kaɗaici ya dame ki ɗauki Alƙur'ani ki yi ta hira da shi, kowane harafinsa lada 10 ne. In kin juri hakan ba za ki taɓa taɓewa ba. Ta ƙarashe tana dafa tsakiyar kan Dija. Dija ta sa hannu ta share hawayen da ya gama wanke mata fuska. Cikin jin sanyin lafazin na Mamin ta ce, "Na gode Mami, kin kasance uwa ta gari ga 'ya'yanki. Ba abin da zan ce da ke sai dai Allah ya miki sakayya da gidan aljanna. Allah ya bar mana ke." Lallai da haka kowace uwa take dagewa wajen ɗora 'ya'yanta kan hanyar kaɗaita Allah da biyayya gare shi, da da yawan al'umma ba su taɓe ba. Mami ta ce amin, amma ki sani Allah baya barin wani don wani. Khadija, ni zan wuce. Ta ciro rafar kuɗi ta ajiye mata. Za ta tashi sai ta ga kamar bakin 'yar nata da magana. Ta koma ta zauna ta ce me kike son faɗa ne Khadija? Ba ki da kamana duk garin nan. Ki ɗauke ni abokiyar shawara kuma abokiyar sirrinki. Dama wata 'yar Jamila ƙawar nan ne tawa da suka zo. Ta kwashe duk yadda suka yi ta gaya mata. Cikin mamaki Mami take bin Dija da kallo. Ta girgiza kai da ta tuna Dija yarinya ce ƙarama. Ta gyara zama sosai tana kallon ta. Khadija, ko bayan ba ni da rai ina miki wasiya da kar ki yarda da neman wani abu a wajen wani Allah. Wannan shi ne mafi girman kure da za ki tafka a rayuwarki. Kar ki yarda da irin waɗannan mutanen da suna ganin ki za su gaya miki magana makamancin wanda wannan ta gaya miki. Ki sani duk wani mutum mai aiki da aljanu wallahi boka ne. Ko ya ce shi ba boka ba ne, ƙarya ne. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kai ko neman magani kike irin na gargajiyar nan, kika je gun mai magani yana ganin ki bai bari kin faɗi matsalar ki ba ya ce miki ya san abin da ya kawo ki, to wallahi boka ne.
Kai in ma ba da gaske suke aikin ba, to 'yan damfara ne, so suke su yaudare ki su ci kuɗinki. Kin ga sun ci riba biyu da ke. Sun raba ki da kuɗinki, sun raba ki da imaninki. Ina fata za ki kiyaye. Kar kuma ki shiga wata jarabawar da zai sa ki kauce hanya. Dan mafi munin jarabawa kenan a jarabe ki ki kauce hanya. Allah ya kare mu ya kare imaninmu. A sanyaye Dija ta ce amin mami. Dama na ƙi yarda na ce sai na sanar da ke. A tare suka fito cikin hikima mami ta ci gaba da mata nasiha. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.